To kaji, a yanzu haka dai al'amarin ta'addanci yana ci gaba da hauhawa a cikin ƙasar ta Najeriya, sai dai al'amarin yana nema ya tona asirin su kansu shahararrun 'yan ta'adda, wato dai su Bello Turji Kacalla, yayin da al'amarin yake ƙara hargitsewa musamman a cikin jihar ta Katsina, wanda a yanzu haka sun fito neman tuba, wanda an fara a fafutukar neman a 'yanci tsakanin 'yan ta'addan da su kansu a al'ummar ƙasa Najeriya. Sai dai kuma fa lamarin yana neman ya caɓe duba da yanayin yadda ita kanta gwamnatin jihar Katsina ta ce kwata-kwata samsam bata yarda da wannan tuba da su kansu 'yan ta'addan za su yi ba, domin kuwa hakan zai iya haifar da ɗa mara ido a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin a cikin ƙasa Najeriya. Sai dai asiri ya tonu na cewar wayannan 'yan ta'adda duka da suke ta'addancin su fa lalle gwamnatin Najeriya ce ta ɗaure masu gindi a dangane da ta'addancin nasu, duba da yanayin yadda ake ganin cewa wai a yanzu haka bayan sun gama cin karensu babu babbaka a dangane da abin da ya shafi ta'addanci, ana ƙoƙarin a ce a yafe masu. Lalle hakan zai iya zama babban kuskuren da ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya ba ta iya yafe wa kanta ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin abin da yake faruwa takamaimai a dangane da ta'addancin ƙasa Najeriya, masu mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscriber, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika a yanzu dai haka al'amarin ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya ƙara hauhawa yake, sannan kuma asirai ƙara tonuwa suke a dangane da shahararrun 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda a yanzu haka suka fara neman sulhu a dangane da irin al'amarin da ya shafi ta'addancin da suke yi na yau da kullum, wanda shi kansa shahararren malamin addini, wato dai Malam Murtala Asada, ya fito da waɗansu irin baituka nashi wanda yake na tonan silili ne a dangane da shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, wanda Bello Kacalla Turji ya daɗe yana cutar al'ummar ƙasa Najeriya, wanda idan dai yanzu an ce ana so a yi zaman sulhu da Bello Kacalla Turji, an manta irin ayyukan da ya aikata na ƙona mata da ransu da kuma yara da kuma ƙananan yara a dangane da ita kanta ƙasa Najeriya, wanda Bello Kacalla Turji shi aikata waɗannan laifuka, kuma ana ji ana gani kuma aka bar shi ya ci gaba da rayuwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma ana ji ana gani Bello Kacalla Turji ya yi fyaɗe da matan wasu, ya kashe wasu, ya ce har yanzu shi kansa Murtala Asada ba zai manta ba da irin wata aika-aika da Bello Turji Kacalla ya aikata a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya je ya zina da tsohuwa, sannan kuma 'ya'yanta na kallo ya yi zina da ita, kuma bai duba abin da zai je ya dawo ba. Bello Kacalla Turji ya ci mutuncin mutane sosai a cikin ƙasar Najeriya, sannan kuma wai yanzu shine mutumin da ake so wai a yi zaman sulhu da shi, wanda kuma duk bayan an manta irin wannan ayyuka da ya aikata na alfasha. Lalle babu shakka ƙasa Najeriya idan dai har ta haka, to haƙiƙanin gaskiya al'ummar ƙasar ma ba za su iya yafe mata ba, duba da cewa wannan babban laifi ne da su kansu a 'yan ta'addan suka aikata a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma Bello Kacalla Turji shine sila kuma shine sanadi kuma shine ogansu. Amma a yanzu wai ana cewa za a yi sulhu da Bello Turji Kacalla, ko menene abin da sulhun zai haifar, ko menene abin da ake so a faɗa a cikin sulhu? Lalle babu shakka bai dace ba. Wanda a yanzu ma a wajen sulhu lalle 'yan ta'addan sun nuna cewa ba za su ajiye makamansu ba, wanda suke alkawarin cewa da za su ajiye idan dai an zo zaman sulhu, wanda a yanzu haka kuma sun ki ajiye makaman nasu, wanda makaman nasu suna hannunsu a yanzu haka, wanda ya tabbata da cewa lalle gwamnatin ƙasar Najeriya ta yi sakaki, domin ko su wa'annan 'yan ta'adda ba fa su taɓa iya ajiye makamansu ba, sannan kuma za su ci gaba da yin ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya, sannan kuma za su ci gaba da yin duk abin da suke so ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba, duba da yanayin yadda ta'addancin ya zame masu jiki yanzu haka a cikin ƙasar ta Najeriya. Lalle hakikanin gaskiya ya zama wajibin sojojin ƙasa Najeriya da cewa kada a yi zaman sulhu da wa'annan barayin 'yan bindiga, domin ko wannan sulhu da ake ƙoƙarin yi fa hakika zai iya haifar da ɗa mara ido, duba da yanayin yadda su sun ki ajiye makamansu kuma ana ƙoƙarin shigo da su cikin gari a dangane da irin abubuwan da suke na laifuka. Ana ƙoƙarin a ce su shigo cikin gari su ci gaba da rayuwa a gari tare da mutane, sannan kuma suna tare da wa'annan makaman da suka saba cutar da al'ummar ƙasa Najeriya. To lalle babu shakka ƙasa Najeriya a yanzu za ta iya tafka babban kuskure na karɓar wa'annan 'yan ta'adda na cikin daji, wanda kuma a yanzu haka ma ta riga da ta karɓe su, wanda ake ganin cewa wannan karɓar tasu da ta yi haƙiƙa babban kuskure ne. Sannan kuma sun ce wai abin da ya sa ba za su ajiye wa'annan makaman nasu ba, saboda su ma suna tarin maƙiya wa'anda su ba su zo sun tuba ba a dangane da cewa za su ajiye makamansu a cikin ƙasar ta Najeriya. To su za su riƙe makamansu ne ba don komai ba sai don su kare kansu daga sharrin wa'ancan wa'anda suke tunanin cewa za su cutar da su. Wannan shine dalilin riƙe makaman nasu a hannunsu. Sannan kuma aka yarda da dalilan aka ban masu makaman, bayan da cewa an san wa'annan makamai su ne ƙarfin wa'annan 'yan ta'adda. Kaga kenan.
Ana sanar duk abin da ake yi ake aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika a yanzu dole ne sai an samu wata maslaha a dangane da maganar ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, a dangane da kawo ƙarshen Bello Turji a cikin ƙasar ta Najeriya, a dangane da ƙoƙari da kuma yunƙuri wajen ganin cewa an daƙilar da duk wannan al'amari irin wanda ya shafi ta'addancin, wanda kuma ake ganin cewa idan har ba a daƙilar da shi ba to haƙiƙa akwai babban gagarumar matsala. Wanda akan hakan ma shugaban ƙasar Najeriya wato dai Bola Ahmed Tinubu ya yi bayani sosai, ya yi jawabi a dangane da abin da ya shafi ta'addancin, wanda ya tabbatar da cewa hakika 'yan ta'addan ƙasa Najeriya dole za a kira su da 'yan ta'adda, wato dai masu ɗauke mutane za a kira su da 'yan ta'adda, domin kuwa suna yin ta'addancin a cikin ƙasa Najeriya duk lokacin da suka so ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba, a lokacin da suka so su yi kuma a lokacin da suka so su bari. Hakikanin gaskiya dole ne sai an dakatar da su, sannan kuma sai an taka masu birki. Daga wannan magana da shi kansu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yayi, daga lokacin ne su kuma suka fara shiga taitayin su, inda ake tunanin cewa kamar akwai sa hannun shugabanni. Daga lokacin suka fara shiga taitayin su wajen ganin cewa sun samu mafita a dangane da al'amarin 'yan ta'addan. Wannan ne yasa aka fito da zaman sulhu a dangane da al'amarin da ya shafi 'yan ta'addan, wanda a yanzu ake ta ƙoƙarin ganin cewa an yi zaman sulhu da 'yan ta'addan, wanda kuma hakan ake ganin cewa kamar ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da subscribe, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.